Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Game da abin da ya shafi wato issue na mutanen Orimo ɗinnan da aka kashe mutanenmu. Muna nan muna ƙara jan hankali game da tabbatar da adalci da kuma jan hankali. So amma dai abubuwan nan da muke ta ƙoƙarin mu ga mun kauce musu. So mutane suna ta ƙoƙarin sai sun yi forcing ɗin musulmi sun ɗauki matakin da ba haka ya kamata ya kasance ba. Abu na biyu, muna ƙara ba wa mutane haƙuri game da wannan ƙadiyya, tun da gwamnati ta shiga ciki, a bata lokaci kuma a bada dama, kar mu ɓata mu da tsalle, mu tabbatar da duk wata dama da lokaci da ya kamata a bayar an bayar. Idan ba a yi abin da ya kamata ba, to daga nan ne kuma duniya za ta san rashin adalcin da aka yi. Duk da kasantuwar cewa ba bakon abu ne a Najeriya a kama mutane irin wannan ya zama da cewa ba a hukunta su ba. Har kullum muna kira ga gwamnati ya zamanto cewa idan an sami 'yan ta'adda irin wannan sun yi iri ta'addanci makamancin wanda ko dabba ba za ta yi wa ta irin wannan ta'addancin ba. To ya kamata aƙalla ko da ba za a nuna wa duniya hukuncin da aka yi wa wato ainihin wayannan mutane ba, so aƙalla a nuna wa dangin wayanda aka wato ainihin ɓata mawa. Mun ga an hira da wasu su a BBC Hausa, ba don komai ba sai don kasantuwan su samu kwanciyar hankali. In akwai wani dalili da yake hana a bayyana hukuncin, wanda dama rashin bayyana hukuncin shi yake ba da damar wato ainihin su yi escaping ta bayan fage ko kuma a shashantar da al'amarin, kamar yadda aka shashantar da al'amarin Gwani Aisami, kamar yadda aka shashantar da Janar Alkali wanda aka kashe a hanyar Jos, kamar yadda aka shashantar da kadiyar Hanifa wanda yanda ya kashe ta a Kano. Wato irin wayannan zaka lissafa su wanda aka kama su red handed, wanda an tabbatar da sun yi laifi, aka kuma ki bayyana hukuncin kuma tare da an yi yanke masa hukunci, suna da yawa. Abu na gaba kuma shine wato yadda gwamnatin Kano ta buƙaci a wato ainihin bayyana wa duniya wa'innan mutane, a yi hira da su da 'yan jaridu. Wannan shine hanya ta farko da za mu iya yadda cewa za a yi mana adalci. Idan ba a yi haka ba, to mun sani walawala za a yi. To na farko dai abin da gwamnan ya buƙata, a tabbatar da an wato ainihin aiwatar da shi, a tabbatar da wato ainihin an fito da su fili. Na biyu, a tabbatar da ya zamanto cewa an ba da wannan diyya kuma kowa ya ce da an bayar. Idan ba a yi wannan ba, to mun sani duk abin da za a yi duk walawala ce. Kuma wala muna nan muna samun ku ido, yan media suna kallon ku, kuma duniya tana kallon ku. In ba wannan aka yi ba, na farko ba a bayyana mana mutanen nan ba, bare mu san hukuncin da ya kamata a musu. Sai dai kawai mu ji an ce an yanka hukunci, ba ma mu idan mu ma bai gama idan mutanen da aka kama ba. Wallahi wannan abin ba za mu taɓa yarda da shi ba, kuma ba za mu taɓa gamsuwa cewa za a yi mana adalci ba. Kuma muna jira, muna ci gaba da bada lokaci, kuma hankalin ba zai gushe daga wannan ba. Kuma daga wannan matakin, in dai ba a yi abin da ya dace ba, na rantse da Allah ba wanda za mu zo mu sake bawa haƙuri a sadda aka yi masa ba daidai ba. Wallahi sai da duk abin da zai faru ya faru. Mu ba za mu tunzura kowa ba, amma duk wanda ya ɗauki mataki, dama Allah ya ce famani itada alaikum fa atadu bi misla ma atada alaikum. Allah ya ce duk wanda ya muku ba daidai ba, Allah ya ce ku rama daidai da yadda ya muku. Allah ya ce wato ainihin wanda ya rama, Allah ya ce ba yi da laifi. Allah ya ce inna masabilu alal ladhina yuzlimuna nasa, ai laifi yana kan waɗanda suke zaluntar mutane. Kuma yana ƙara kira zuwa ga Kiristoci su iya bakin su. Wannan abin ba na addini bane, amma da ƙarfi da yaji kun mai da shi na addini, wasu kuma daga ciki har da gurɓatattun Kiristocin Arewa. Abin da ba zai muku kyau ba. Muna kallon ku, muna kallon comment naku, muna kallon sakonninku. Kun juya abin kuma da shi na addini, tare da a cikin abin da aka yi an wulaƙanta mana littafi na Ubangiji, Qur'ani wanda muke karanta, an tozarta shi. Ban mai da abin nan na addini ba, wannan bai sa mai da shi na addini ba, amma kun mai da shi na addini. To ku sani duk tsuntsun da ya kira ruwa, to na rantsi da Allah shi ruwa zai ci. Ko muna gaya muku wannan magana alal aini war ra'as. Duk mutumin da yake neman masifa, in Allah ya yarda masifan nan da shi da danginsa gaba ɗaya ba wanda zai sha.
To da haka ku shafa wa kanku ruwan sanyi. Kuma ku daina fama mana ciwon da aka yi mana tun lokacin da wannan tsinanniyar ta zagi manzon Allah. Aka ɗau mataki akan ta, kuke zuwa kuke sake maimaita, kuke maimaita issue ɗin bayan ya wuce. Ku sani ba hucewa muka yi ba, dan wallahi ko mun an kashe mutum dan ya zagi annabi, wallahi musulmi ba za su huce haushin wannan cin mutuncin da aka yi wa annabi ba. Kuma ƙasan nan, ko ana so ko ba a so, nan gaba sai ta rabu. Saboda abin da na fahimta, mutanen ƙasan kansu ba a haɗe yake ba, kuma ba sa buƙatan wannan zaman. Kawai abin da ke haɗa zaman nan zama ne da ɓarayin 'yan siyasa da suke haɗa kai da ɓarayin kudu suke sace dukiyan ƙasa. Wannan ita ce kawai dalilin haɗuwa. Amma ba haɗuwa ba ne wanda yake taimakon ƙasa, ba haɗuwa ba ne wanda yake haɗa kan ƙabilu ko yake taimakon wata ƙabila ko addini. Kawai abin da muka sani, haɗuwan nan kawai muna fahimtar cewa da dama daga cikin wasu 'yan siyasa suna haɗe da mutanen kudu ne don a haɗu a sace dukiyan ƙasa, amma babu wata ci gaban da ake samu a cikin wannan abu haɗuwan ko kuma riba. Kowanne yana so in ya hau mulki ya cutar da wani wanda ba shi ya hau ba. To wannan yana daga cikin matsala. Mutanen kudancin Najeriya nan ba wanda muke jin galibi in ba ɗaiɗaikunsu ba, wanda bai fi ka irga su a yatsun hannunka ba, ba sa faɗin alkhairi, har kullum kallon waɗanda suka aka kashe ɗin ne a matsayin wai 'yan ta'adda. Yanzu su wanda suka yi kisan nan, hatta BBC Hausa abin kunya da ta tashi ruwaitowa cewa wai 'yan sintiri. Yanzu 'yan sintiri ne za su yi wannan kisan? Sunansu 'yan ta'adda. 'Yan ta'adda, duk wanda bai kira su ɗan ta'adda ba, to shi ma ɗan ta'adda ne. Saboda ka ba wani magana 'yan sintiri, magana ce ta 'yan ta'adda. Kuma duk yadda za ka bayyana suka kai wato ainihin defining ɗinsu, wallahi ba za su wuce wannan sunan nasa na yan kayan ta'adda ba. Kuma ya nuna cewa ba su da manya a yankunan su. To abin mamaki ma, za ka yi mamaki ga irin 'yan iska 'yan sun aikata irin wannan, wanda galibi 'yan iskan ba ta hanyar aure aka haife su ba, galibin su ba ta hanyar aure aka haife su ba. To da haka za ka yi mamakin ɗan ta'adda irin shi wanda ma ba a haife shi ta hanyar aure ba zai yi ta'addanci irin wannan. Za ka yi mamakin sa, za ka yi mamakin sa. Yanzu misali, ku kalli bidiyon nan, ku kalli bidiyon nan, abin da wannan yake faɗa, kuma dan kudun ne. Har gobe abin da suke kallo 'yan ta'adda aka kashe, tunda dai ba Hausawa ne, Fulani ne. Bari mu
Three rules you must keep when dealing with Fulani bandits and kidnappers. Number one, do not record a video of what you are doing with them because it will stir people's emotions. Number two, make sure none of them escape. Let every one of them go down, because anyone that escape will tell the story. Number three, keep the secret for yourself. Even the elders of your village, keep the secret. Save your brothers from the village from being a victim of this lawless government by sharing these videos to them.
To yanzu ka duba wannan, yana cewa abubuwa uku da ya kamata ya na farko in dai za a kashe wa irin wa'annan 'yan ta'addan. Ka duba maganar da yake, kar ku yi recording ɗin bidiyon, ku yi shi silently. Na biyu, ku tabbatar da ba wanda ya tsira a cikinsu. Na uku, ku aje bidiyon ya zama tarihi. Ku duba ku gani. Wayannan mutanen fa da aka hada fuska wanda suke ba su da bambanci da kare da alade. Tunaninsu na banza, ba ilimi, ba sanin addinin nasu ma, bari ma su san harkar rayuwa. Amma dai bari ku ji magana ta adalci daga cikin waɗanda suke zaune a garin, don su tabbatar maka da cewa a garin ana kidnapping, kuma masu kidnapping ɗin ba Hausawa ba ne. Ku ji abin da yake faɗa.
And Hausa people, and most of them, we don't have any issue of kidnapping for this our market.
Last 3 weeks here, my uncle was kidnapped. My in-law was kidnapped. What I found out was that people who did it and kidnapped it, they are Ishan. They were not an Hausa people. They collected 15 million naira ransom. Just few days ago, some people came from Benin and come to Uromi and come and destroy a house in Uromi. That house did not belong to Fulani. That house did not belong to Hausa. That house did not belong to any member of us in Hausa market here. It was in Ubierumu. They went to Apama's house, Felix Apama, popularly known. His house was destroyed by the government. At least people who knows him, he works with Ishan people who are also doing this one. They were the one blocking Igueben Road. They block Igueben Road, catch women, and put women into bush. Some of these people who are pretending that this Hausa, let me give you the clear story of it. They are the one that will wear Hausa cloth to make people believe that it's Hausa. They will go and wear this Babariga and put this big cap just for to hide their identity.
Me, I'm a bona fide citizen of Edo State. I'm from Irrua, based in Uromi here. The little I know that I've been here for 20 years now, that I have found out, my uncle, my in-laws has been kidnapped, ransoms was paid. The people who were behind it are pure Ishan people. They are the one doing it. Let us call a spade a spade. Let's stop hiding under the sheep of Hausa. If Hausa man mistakenly kidnapped, he will ask for 500, 1 million. If these people that are doing it, that are Ishan, our brothers here, if they kidnap, they will be asking of 50 million, 20 million, 30 million. So we know those are not the errand where you come and suspect somebody. Once you catch somebody who is kidnapping, Esan or anybody, speak it.
So yanzu kun ga shi wannan jawabin da yake na adalci ce, hatta a baya an taba kama dan uwansa wanda kuma suka kama in suka kama suka kidnapping yan uwansa, dan uwan shi da aka je aka kwato shi, aka biya kuɗin fansa, ya ce ba Hausawa ba ne. Kuma wanda ya zo ya rusa gidan, gwamnati ta rusa gidan, kuma shi mutum ba Bahaushe ba ne. Ya ce wannan abubuwan sukan faru, kuma wasu ma sukan je su yi amfani da rigan Hausawa su saka domin su shafa a Hausawa kashin kaji dan a ce Hausawa ke yin a wajen. Amma Allah ya ce duk waɗanda suke yaren wajen ne su suke wannan abu. Amma ka gani, babu inda ba a samun bara gurbi cikin, ba inda ba a samu kuma mutanen kirki ba. Muna cewa dukkan mutanen wato ainihin Orume biya mutanen banza ne ba. Akwai mutanen kirki, akwai na banza a cikin, kamar yadda mu ma akwai na banzan a cikin mu. Yanzu ka duba, bari ku ƙara sa muku wannan bidiyon shi ma ku kalla na wannan
Now, you listen to this Fulani guy, na wetin he talk for your mouth.
So, did you know that 95% of the Fulanis that you are seeing in your village, we always used to pay your traditional rulers before we landed into your village? But some of you guys don't know anything about it. But seriously, any Fulani that you can see in your village, or any Fulani that can spend like 1 to 3 or 5 months in your village, I swear to God, they used to pay your traditional rulers. So we used to pay them money before they will allow us to like to stay like 1 to 3 months in their places. But if like we you just pass, they will not collect them. But if we will come and spend like 3 to 4 months, we must pay them. So I know some of you guys don't know about it. So we used to pay your traditional rulers. Serious about. I know I see so many people are saying we are going around with in the bushes that we did not own. Which I say we used to pay for it. Ask your traditional rulers. I swear we used to pay them. If we will spend like 1 to 2 to 3 months, we'll go and find them. We'll give them money, they'll collect. Before we will get we will stay. So stop saying we are going around with our cows in your bushes and we're not giving you guys anything, which it is wrong. We are paying. We are paying. I say, Zam.
To yanzu kaga a nan shi ma wannan Bafulatani ne suke kiwo a yankin kudu. Ya ce duk zaman da za su yi a wajen za su kai wata 3 sai sun biya sarakunan garin kuɗin wannan lokacin da za su zo su yi wannan kiwon. Ka gaya ma mutum ɗaya daga can kudu da yake zuwa na ake samun wannan ƙa'ida. Kuma ƙasa ɗaya wanda ake cewa wai ƙasa ko wai mutum na da dama ya je zauna a duk inda yake so a Najeriya. Shi yasa na gaya muku wallahi da rayuwa a wajen kudancin Najeriya a matsayin Najeriya, wallahi gwamma ka je ƙasan waje da ba ƙasar ka ba ya fi maka alkhairi. Saboda wannan kaga wannan ya ishe mu, mun sani nan ƙasan, wannan ƙasan tana time bomb ne, akwai lokacin da sai an zo an raba ta. Saboda ba wani abin da muke tasirantuwa da shi in banda cutuwa da muke daga wayannan mutanen. A sadda kafin a haɗa mu muna zaune lafiya da arzikin mu da mutuncin mu. Amma na rantse da Allah mutanen tunda aka raba muke muka kaskanta muka wulaƙanta. Wannan kuma ya rage zuwa ga manyan mu. Yawa ya rage zuwa ga manyan mu, amma mun san dalilin da yasa ƙasar nan take ta raba yanzu shine haɗuwa ake tsakanin wayannan 'yan siyasan miyagu daga cikin su. Ba mu ce dukansu ba, akwai mutanen banza daga cikin su wanda suke zuwa su haɗa kai da su a sace dukiyan ƙasa, wanda ita ce kawai riba. Banda wannan baka da wata riba da ake samu a ƙasar nan haɗuwa da wayannan mutanen. Amma wannan ina magana ne zuwa ga mutanen da suka zamanto cewa mutane ne wanda ba na kirki a cikin su ba. Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu ya kuma ba mu zama lafiya, kuma muna so wannan saƙon da Allah ya share ɗinsa saboda ya kai zuwa ga hukumomi su san matakin da ya kamata su ɗauka. Kwaman wani ne dai daga cikin 'yan sanda fa wanda ya ji haushi fa ya yi comment a wannan, kaga sun yaɗa shi ko ina suna ta magana. Wato kai da aka wa laifi kai kakkai magana, shi wanda ya laifin shi ya sha, shi ya yi magana ya fasata, ɗan sanda ne ɗan arewa ne ya yi comment, wanda da ya yi comment ya ce za mu ɗau mataki akan ku, ku jira ku gani. Wannan comment ɗin koyi na cewa ku jira ku gani, wallahi duk gashi nan kudu suna ta yada wannan abin, ai gashi a matsayinsa da ɗan sanda yana maganan ɗaukan doka a hannu ko waye waye, duk gashi nan. To muna nan muna jira mu ga dan me zai biyo baya insha Allah ta'ala. Daga wannan karan wallahi tallahi an sha mamaki, kuma sai mun tabbatar da ban bi diddigin abin nan. Akwai su Hajiya da Ja'atu da na ga sun tafi har zuwa wannan ƙauye, wannan gari, sun je sun bi diddigin abin kuma suna kai.
Da su da Professor wane ne, na manta ko sunansa, sun tattafi dai. Muna musu fata alkhairi, Allah Ta'ala ya taimake su, ya saka musu da alkhairi wannan sacrifice da suka yi. Allah Ta'ala kuma ya sake ba mu zama lafiya, ya kare mu, ya kuma zauna da ƙasar mu lafiya, ya shirya da shugabannin, ya ba su daman sauke haƙƙin talakawa da yake kansu. Wallahu ta'ala a'lam.